Sannu-sannu dai za mu zagaye wato ƙofofin jihar Kano, inda muka fara biyo muku ƙofa ɗaya bayan ɗaya tun daga ƙofar farko, wato ƙofar Kansakali. A yanzu muna tafi muna tafi har mun kawo wato ƙofa ta 10. Wasu ƙofofin sunayensu ɗaya ne tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Wasu ƙofofin kuma sunayensu uku ne daga wancan lokacin, amma yanzu an canja musu suna sun koma wani sunan daban. A wannan karon kuma bayan ginin ganuwa da ake yi, wato muna ƙofa ta 10, ita ce wato ƙofar Kawon Ƙari. Wanda yake jagorantar wannan wato haka a wancan lokacin wato shine ɗan gidan Usman Gijimawasi, ɗan Warisi jikan Bagauda, wanda shi yake ɗaukar ragamar aikin. A wannan karon kuma inda aka yi wato ƙofar Kawon Ƙari shine tana nan daidai wato gadar shiga Gwangwazo kusurwa. A daidai nan aka yi wannan ƙofar, inda wato Yusa ɗan gidan Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda ya ci gaba da aiki, inda kuma aiki ya nausa ya gaba. A wannan lokacin wato masallacin birni, wato masallacin Kano, gidan Kabara, gidan wato bursin na masallacin, duka a wancan lokacin shine ake ce masa sararin tuji. Dan babu komai a gurin sai wannan ciyawar ta tuji a wancan lokacin, shine ake ce masa sararin tuji. Don haka sai manya-manyan bishiyoyi, ka iya cewa wato gidan sarauta kenan duk a wannan lokacin, duk wato shine ake kira da sararin tuji da ƙofar masallacin. A wannan lokacin bayan wato Yusa ya gina wannan ƙofa ta Kawon Ƙari, inda ya aika wa wato babansa cewar ya zo ya gani an gama gina wannan ƙofa. Bayan da mahaifinsa ya zo ya gani tabbas an gama gina wannan ƙofa ta yi, inda ya sa mata ƙofar Kawon Ƙari. Wato dai idan kun biyo mu za ku ga cewar sunaye ne bayan wato Gyatta Wasa shine baban Kawon Ƙari, irin haka dai wane shine baban wane, wane shine baban wane ake tafiya da wannan wato tarihi. Don haka za mu ci gaba a ƙofa ta 11. Ku dai muna roƙon alfarma ku yi mana following, ku yi mana sharing, ku yi mana liking. Insha Allah shi kuma zai ƙara mana ƙwarin gwiwar yadda za mu ci gaba da ƙwaƙulo muku wasu batutuwan akan jihar Kano. Fatan alkhairi.